Sai Ka Aure Ni Dole, littafi na 68. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira bisa shugabanmu, annabinmu, annabi rahama, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da alinsa sabbansa da wanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashar kiyama. Littafin Sai Ka Aure Ni Dole, littafi na 68. Yayin da littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda a hankali ta soma jiyo sautin tafiya, kasancewar cikin dare ne dan ɗaya ta wuce a lokacin. Rawar murya ta ce, "Abdul, ana zuwa, don Allah ka bar ni." Ina jiyo sound ɗin tahowar mutum, amma ya ƙi sakinta saboda lokacin gab yake da yin relax. Ya kankame ta a jikinsa yana fitar da numfashi mai tattare da tsagwaron sha'awa. Tana ƙoƙarin janye bakin ta, "Wayyo Allah, please heartbeat, kar ki yanke min jin daɗi." Ya sake haɗe bakin su guri ɗaya yana rungumo ta gam a jikinsa kamar zai raba ta biyu. Daidai wannan lokacin aka kunna wutar ɗakin, lantarki ta haska ɗakin da saura. Da sauri aka kashe wutar, aka yi baya baya da sauri tare da juyawa aka rufe masa ƙofar da ƙarfi, garam kake ji. A littafin da ya gabata, masu saurare, a wurin ne muka dakata ni da ku baki ɗaya. Kamar yadda na sanar da ku, littafin ya samu rubutu ne daga Aisha A. Bagudo, wanda ne Abubakar Sadiq namiji wanda nake karanta muku shi kamar yadda kuka sani. Kuma wata baiwar Allah daga Saudiya, Maryam Muktar, ta ɗauki nauyin labarin, wanda ni na roƙi alfarmanta. Na ce na ba wa Yarbawa labarin ba don komai ba saboda a momin mu Anti Sikatu. Shikenan, an wuce wurin, mu je kai tsaye ba tare da ɓata lokaci ba. A danna ƙirji ne wannan labarin ga Yarbawa saboda yanayin yadda aka karkata akalan labarin gaba ɗaya akan su, sai ku haƙuri, ya zo ne da irin haka rubutun Yarbawa baki ɗaya. To, mu je kai tsaye. Wayyo Allah, na shiga uku na, Ammi ce, Ammi ce fa ta shigo, sai da na ce ma ka bar ni, ka bar ni, ka ƙi, gashi nan ni yanzu ka ja min tashin hankali. Ta ƙarasa faɗar haka kawai ta rushe masa da wani marayan kuka tana ƙoƙarin barin jikinsa. Shi kuwa shiru yana kallon ta yana tunani, zufa ne ke karyo masa a dukkanin ilahirin jikinsa duk da sanyin AC da ke aikin. Gabaki ɗaya hannayensa rawa suke, so yake yi mata magana amma ya kasa, dan ba ma zai iya ba, ko ma ya ce zai yi magana muryarsa ba za ta fito ba a halin ruɗu da yake ciki. Don haka ya kamo lips ɗinsa na ƙasa ya yi ta tsotsa yana kallon ta tana riskar kukanta, tana goge hawaye tana kiran Abdul, "Ka ja min abin kunya a gurin Ammi, ka ga ko sanda na ce kar ka." Ƙarfin halin sanyawa jikinsa jarumta ya yi tare da tsaida zuciyarsa guri ɗaya. Shi fa bai ga wani abin kunya da ya yi ba, halal ɗinsa ne ya nema, to me kuma abin kunya da abin tashin hankali bayan ita matarsa ce? Da ƙyar ya samu muryarsa ta fito a kasalance, "Ki dan Allah dan Annabi kiwa mutane shiru, kin wani cika min kunne da wani kukan iskanci kamar waɗanda suka yi abin kunya. Duk wa ya jawo wannan tashin hankali? Da kin amince mun koma gidanmu, na tabbatar da duk haka bata faru ba. Ni wallahi da ma ganin mu tayi muna sex ma da ma sai na fi jin daɗi akan wannan ganin da ta mana ta haka. Za ta gane ma da gani har ke ɗin muna son juna kuma muna buƙaci da junanmu." Ya ƙarasa maganar yana lumshe mata mayatattun idanuwansa tare da cizon lips ɗinsa na ƙasa. Tsananta kukanta ya sa ya ware idanuwansa tar cikin nata yana kallon ta tare da haɗiye miyau da ya ji ya tsaya masa a maƙoshi. "Wai me haka ne? Kina neman dagula min lissafi, kina so ina so." Da sauri ta katse shi cikin muryar kuka ta ce, "Kai ne, kai ne, kai ne, kai ne dai ka so, amma ni wallahi bana so, bana kuma na daina son ka ma, ballantana ma na ji ina son kai wani abu da ni har ma kana ƙoƙarin yi mini sharri." Ya tsirawa surar jikinta idanuwa yana ƙare mata kallon tsaf. Duk da ɗakin bai wani wadatu da haske ba, amma hakan bai hana shi jifanta da wani matsiyacin kallo ba tare da ƙaryata maganarta. Wannan kallon da yake jifanta da shi yasa take take ta ji ƙirjinta ya fara buga, zuciyarta ta dinga motsi tana amsawa dab dab dab. Hankalinta ne ya tashi matuƙa, ta soma fargaban abin da kallon sa yake nufi da ita. Tsoro ne ya fara ɗawainiya da ruhinta, ta soma ja da baya za ta sauko daga kan gado. Zarab ta ji ya riƙo hannuwanta duka cikin nasa tare da fisgota zuwa jikinsa da ƙarfi ya haɗe ta da ƙirjinsa. Ai yana jin durowar nonuwanta bisa ƙirjinsa, take jikinsa ya sake ɗaukar rawa, muryarsa a daƙile, "Ina zaki gudu? Ina zaki gudu ki je? Gara ma ki kasance tare da ni, zai fi miki sauƙi da kwanciyar hankali." Ya ƙarasa maganar yana lumshe mata maitattun idanuwansa da goga mata gemunsa a ƙirjinsa. Ta ji wani yar war a jikinta. Zuciyarta ta ci gaba da harbawa da sauri-sauri, jin ya ɗarrawa bakinsa akan abun nan nata yana tsotsa. Muryarsa a raunane da nata ma duka ta ce, Ni gidan zan bari gaba ɗaya, ba zan iya zama cikin gidan nan ba. Ban san da wani ido zan kalli Ammi ba." Ta ƙarasa magana tana zub da wasu zafafan hawaye na alamar ta shiga damuwa. Ya ɗauke bakinsa kan nipples ɗinta ya maida kan lips ɗinta yana wasa da bakinta tsawon minti 3. Sannan ya ji sautin muryarsa cikin ruɗani, "Kukan ya isa haka. Kowace ta yi abin kunya ba za ta zauna tana kuka haka ba, balle ke da aikin lada ma kika yi. Ko da yake Ai naki kukan ma har da jin daɗi da sangarta ko? Ya gangara da bakinsa daidai kunnenta ya rinka, ke ma fa kin ji daɗi ko? Na tabbatar yau kin ji daɗi, dan sai kin yi wankan tsarki ma. Kar ma ki tsaya wani kwana kwana ki zumburo masa ƙaramin bakin nan na mara kunya ki ce wai za ki masa shagwaɓa. Ni kenan nake nufi. To, kin ji na faɗa miki. Zarab ya cafko lallausan harshensa cikin nata har jikinta rawa yake, ya manne ta da jikinsa gam. Yana wa bakinta wani irin tsotsa na fitar hankali. Kai yake ƙarshe ne gurin iya sarrafa mace da mantar da ita ko ma ita wace ce, balle ma Sa'ad da ke cikin duniyar ƙaunarsa. Haka ya ta lallaɓa ta yana gaya mata kalamai masu sanyi ta sigar ban haƙuri da rarrashi ga baki ɗaya na ganin da Amma ta yi musu. A hankali ya laluɓo wayar sai duba ƙarfe 3 ta wuce da wasu 'yan mintuna. Cike da sanyin jiki ya zare ta jikinsa ya miƙe. Bari in tafi kar na sake ƙarawa wani laifi. Ya yunƙura ya sauko ya janyo ta tare da tsaida ta a gabansa. Suna fuskantar juna, hannuwanta duka ya kamo cikin nasa ya ɗaura bisa ƙirjinsa ba tare da ya ce mata komai ba. Take ta gane manufarsa. So yake ta gane ta maida masa boturar rigarsa, don haka kai tsaye ta soma aiwatar da hakan. Jikinta na rawa-rawa tana gamawa ya riƙo fuskarta da hannuwanta duka ya yi kissing ɗinsu. Ya juya zai tafi. Ya ji ta riƙo tafin hannuwansa cikin nata, ya tsaya cak tare da juyowa a hankali ya tsura mata idanuwa yana kallonta. Karab, kar na tafi ne. Kar na tafi, baki gaji da ganina ba? Ta yi saurin girgiza kai, a'a. To me matsalar ke faɗi? Ni dai tsoro nake ji. Ok, to mu je part ɗinmu kuma a cikin daren nan mu wuce gidanmu ma baki ɗaya in har hakan kike buƙata. Ta shiga girgiza masa kai, hawaye yana bin kuncinta. Ya numfasa da ƙarfi yana furzar da iska ta bakinsa dan ya ma rasa so me ma ya kamata. Gashi kuma ransa ya fara ɓaci da salonta. Don haka muryarsa a ɗan zafafe ce, to me kuma me kike so ne yanzu? Eh, ko me na ce sai ki ce a'a, kuma sai ki nuna min mm. Me yasa? Muryar ta na rawa ta ce, ni ka kai ni gurin ummata dan girman Allah, tsoro da kunyar Ammi nake. A matuƙar tsawace ce, tsoron ya daɗe ma bai kashe ki ba ko? Wallahi kuma wallahi na sake juyawa kika dakatar da ni sai na miki mai gaba ki ɗaya. Wataƙila ma yau idan ma na yi sa'a ƙwallo na ya kai ga raga. Kin ga ƙarewar kunya har jikoki kyan samawa Ammi a gidanta. Yayi maganar haɗe da bata baya. Ta fashe masa da kuka tana sake riƙo sa. Okay, na gane fa. Kawai kunyar Ammi kike ji ko? Dan ban yi sai zake ba. Oh, ba kunyanta kike ji ba. Kawai dai dan ban yi sex ɗin ba ne yasa kike damuna kar na tafi ko? To ai ni nan zan iya jiyar da ke daɗin da ke cikin duniyar nan ma'aurata unexpected. Ta ji ya sure ta kan gado yana ƙoƙarin zare belt ɗinsa. Ta ɗora da wani irin sabo ta shiga ture shi da ƙarfi tana tutture shi. Murmushi yayi yana mai da belt ɗinsa da ya soma suncewa a fili ya ce, sai tsabar wauta babu wayo ko kaɗan, da zarar ma kana ɗaukar action yanzu ne ma za ta tsorata tana zub da hawaye. Har jikin ƙofar bayi ya ƙarasa, ni zan wuce sai ki shirya ya amsa tam sai ki shirya amsa tambayoyi gobe a wurin Ummi, dan ni dai kin san ba kunya ce da ni ba. Dama kuma haƙuri kika yi, dama haƙuri kika biyo ne kawai ma mu gama abin baki ɗaya tare ba tare ma da ta ce komai ba. Shiru da ta ji ya ratsa ɗakin na kusan mintuna 10 yasa ta tabbatar da ya fita daga ɗakin, yasa ta yi wankan tsarki don gabaki ɗaya ta soma jin daɗi a jikinta lokacin da suke romancing ɗin juna. Motsin tawar Ammi ne kawai yanke mata duk wani jin daɗi da wani jin daɗin da take da kuma wanda ma take ƙoƙarin son a abun nan ɗin. Ko da ta fito san ma kasa rintsawa ta yi, sai juyi take akan gado har ma aka soma kiran sallah. Ta sauko ta ɗauro alwala ta gabatar da sallah, ta koma ta kwanta lamo akan gado tana kallon silin ɗin ɗakin. Washe gari fa ta ki yadda su haɗu da Ami, ta ɓoye kanta a ɗakin Iman dan gara ma Iman ɗin akan Ami, duk da ita ma wuni tai tana tsokanar ta, wai jiyan nan an abun nan an abun can. Wata na jin kunyar mamanta, dan Allah ma malama ki ma ki saki jikinki wallahi. Ga yaya can ma a falo shi ko a jikinsa hirarsa ma yake da Ami, sai ke kin wani takura kanki a ɗakin. Eh man, ai shi da ma bashi da kunya, kin san wani abu kuwa? Iman ta girgiza kai, wallahi ba abun da kuke tunani ne ya shiga tsakanin mu ba fa. Ta ƙarasa maganar kamar za ta yi kuka. Iman ta kwashe da uwar dariya. To mu ina ruwan mu idan ma wani abu ne ya shiga tsakanin ku? Kin ji na ce miki ba wani abu ba ne? Kin ga tafiya ta ma zan dan fitar tsiyayar yamma ne ma, kin ga da ba dan wannan kunyar da kike ba da ɗaurawa kanki. Da ba don wannan kunyar da kika ɗaurawa kanki ba da tare ma za mu je da ke. A'a, sai kin dawo Iman. Ta yi dariya tare da barin ɗakin. Iman na fita daga ɗakin ta koma gefen gado ta zauna tare da rabka uban tagumi. Ba a fi mintuna 2 da fitar Iman ba ta ji an turo ƙofar ɗakin. Aiko ta kwasa a guje za ta shiga bayi. Tako biyu yayi ya damƙo ta ya rungumo ta tsam a jikinsa.
Ke da Allah ki natsu, bana son wulakanci, me wani abun takura kai kuma? Ta soma kokowar kwacewa daga jikinsa. Ni ka sake ni dan Allah, wannan wani irin jaraba ne, duk ka bi ka hana mutum shan iskar duniya. Yayi murmushi yana sake rungumo ta tare da ɗaura hannunsa bisa kanta yana manna ta daidai saitin zuciyarsa. Ki ji, ki ji sautin inda jarabar take, abun a zuciya na ne. Ki ji, danna, saki ji. Jaraba kuma baki ga komai ba, sai ma mun soma murzar juna. Ina caccakar ki kina zub da ihun daɗi. Sai kin yi ihun nan na kun. A hankali muryarsa ta fito. Allah Allah, kai ne dai za ka yi ihun ba ni ba, jarababbe kawai. Gaskiya ne Heartbeat, ina da jaraba. Ni da ke duk jarababbu ne, ni. Ni san Allah ba zai taɓa haɗa ni da ke ba, alhalin ke ɗin ba jinsin mu ba ɗaya. Abun ma da yasa kika nace min kenan fa, kin san abin da kika hango a jikina. Ya soma tafiya da ita. Ya zauna a bakin gado ya zauna da ita kan cinyarsa. Gaya min, gaya min, ya shi ka fara sona, faɗa min. Ta yi masa banza tare da ɗauke kanta kamar ma bata san da shi ba. Ya yi murmushin gefen baki yana kamo haɓarta. Yarinya ta ga dakon maye high class. Dogo mai dogon abun. Karki damu, za ki samu yadda kike so fa, saboda zan iya da jarabar ki. Ai kin fahimta ko? Tun daga lokacin da kika fara sona. Hawayen takaicinsa suka shiga gangarwa bisa kunjinta. Allah, ni ba jarababbiya ba ce, kai ne dai jarababbe, jarababbu dai. Kin san Allah kika shirya dole ma ki da irina, ko kuma a yi ta zuwa kes a gurin Ammi. Na faɗa miki. Dan wallahi ki ma bar wani cewa jarababbe, jarababbu. Canja. Wasu zafafan hawaye ne suka sake samun nasarar zubo mata. Ya juyo da fuskarta sosai ya shiga lasar hawayen da harshensa. Yana yawo da hannunsa duka a jikinta yana gaya mata words masu tsananin sanyi, ita kuma sai kuka take har da shishsheka. Cikin haka Amin ta shigo ɗakin ranta a haɗe. Abdul, ta kira sunansa, ya dago a hankali yana kallon ta ba tare da ya ci mata komai ba. Ita kuwa sa saurin ɓoye fuskarta ta yi a tsakanin ƙirjinta tana kuka. Zo ka wuce, kuma kar ka sake na sake ganin kafafuwanka a cikin faɗin nan. If possible ma ka tattara ka koma gidanka. Ina dalilin naci? Yarinya ta ce ba ta yi, dole ne sai ta soka? Ya miƙe tsaye yana zaunar da Su'ad ɗin sosai, wacce mata kiɗinɗine kanta a tsakanin cinyoyinta tana kuka. Murmushi ne a saman fuskarta wanda hakan ya sake tunzura zuciyar Amin. Ok, ni ce ma na zama abokiyar dariyar ka ko? No Ami, maganar ki ce fa kawai ta ɗan bani dariya kaɗan. Wai na ce mata ai dole ne. Dole na nace, wai na nace mata. Sannan kuma ai dole na zo gidan nan tunda dai matata na zaune a cikinsa. Ni ba za ki taimaka ma, da za ki taimaka ma wallahi an miki bani ita. Da ban san irin godiyar da zan miki ba, har da addu'a ma zan rinka miki Allah ya sa kar daɗi ma ya kawo ki abokiyar zama. Kai, ungonan ja'iri mara kunyan yaro. Allah dai shirya min kai Abdul, wallahi ban san inda ka samu wannan rashin kunyar taka ba. Oya oya, zo ka wuce. Ya soma tafiya sai da ya zo daidai da fita daga cikin ɗakin yayi magana ƙasa ƙasa. Allah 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 Ammi, idan baki bani matata ba zan fara barna a gidan nan. Ka zama bera ma ƙarewata, ashe ma Ammi ta je, bai san ta ji ba. Ya janyo ƙofar ya ƙarasa fita yana murmushi. Ami ta ƙarasa kusa da Sa'ad da ke kuka har a lokacin ta zauna ta rungumo ta. Yi shiru mamana, sai kin yi haƙuri da wannan ja'irin mijin naki da Allah ya baki. Ni kuma ki saki jikinki da ni, ki daina ma jin kunyata. Ni ba ban ɗauke ki a surka ba, diyata ce halak malak, don haka dan Allah ki daina jin kunyata. Yanzu ki samu natsuwa. Magana za mu yi da ki na fahimta, kin ji ko? Ki natsu. Sata ta tattaro jarumta ta sanya wa jikinta, amma still tana ɗan rawar jiki da jin kunyar Ammi. Kina ji na? Ban hana ki komawa gidan mijinki ba, ko ba wa mijinki kulawa da ta dace ba, a'a. Idan kin ji a ranki za ki iya komawa gare shi, zan fi son haka. Dan na san har zuwa wannan lokacin kina son Abdul, kamar yadda shi ma yanzu nake hango tsagwaron ƙaunarki a cikin ƙwayar idanuwansa. Amma matakin da kika ɗauka a kansa ya yi min daɗi sosai. Haka ake son mace ta kasance mai aji da kamewa tare da daraja kanta a idanuwan mijinta, wanda hakan zai sa mijinta ya dinga mutunta ta yana tattala ta. Abdul ya yi magana akan yana son ki koma gidansa da ke Green Hill Estate, amma me kika gani? Ta ɗago fararen idanunta da sauri tana kallon Ammi, wanda sai yanzu ma ta kalli cikinsu, wanda rabonta da kallon cikinsu tun jiya da rana. A hankali ta shiga girgiza kai. A'a Ammi, ni ba zan koma gidansa ba. Allah gara kawai ma ya bar ni a nan gidan na ci gaba da zamana. Shi da ya ce gidansa gidan mutum ɗaya ne, kuma dan mace ɗaya ɗaya gidansa, har cewa fa yayi fa bana da muhalli a cikinsa, kawai dai ni zan zauna tare da ke a nan. Ta ƙarasa magana tana kuka. Ya isa, ki bar kukan, kin ji ko? Ki.
Ki bar kukan, muna nan tare, amma yanzu ina son ki tare a part ɗinki na gidan nan. Ki dinga ba mijinki kulawa da ta dace, kin ji? Sa ta sun koyar da kanta ƙasa tana wasa da yatsun hannunta, take cewa komai saboda wani irin kunyar Ami da ta lulluɓe ta. Ganin hakan yasa Ami miƙewa tsaye. Ki yi tunani mama na, ki tare a ɗakin ki shine mutuncin ki. Zan fi so ki tare kafin lokacin da zai maida Zee, dan na san ko ba daɗe ko ba jima zai maida ta, saboda darajar iyayen da ke tsakani. Tana ƙarasa faɗar hakan ta juya ta bar ɗakin. Hakan ta kasance kullum, sai dai yake lallabo ya zo gurin sa a ɗakin Iman. Ita kuma Iman ta bar musu ɗakin zuwa wani ɗakin ko ta koma falo ta bar shi ta koma ta yi ta bacci. Ya yi ta shan sha'aninsa, haka zai kwana yana ruɗa masa ɗin jiki da tsumammun wasanninsa ta hanyar romancing ɗinta da fingering ɗinta da tsotse-tsotse da tanɗe-tanɗe. Can har ya samu ya biya wa kansa buƙata, ita kuma haka baya barinta sai ya tabbatar da ta yi sannan zai barta. Aƙalla sai da AK ya jera kusan wata ɗaya yana kawo wa Sa'ad ɗin ziyara a dare in jarabarsa ta soma damunta, idan kuma ta yi magana ya ce mata jarababbiya ita ma, shi yasa sai ta yi shiru ba yadda ta iya. Haka fa kullum dare fa sai ya zo ya abun nan, amma baya abun can. Kamar daren yau ma sai da AK ya daidaita Amina part ɗin Daddy, ya sanyo kai yau kamar ma ko da yaushe. Iman ya kira a waya, ta zo ta buɗe masa ƙofar, ya shiga cikin part ɗin kai tsaye ɗakin Iman ya soma shiga, ya ga wayan. Ke Iman, ina wannan yarinya take? Ya yi magana ne muryarsa na rawa-rawa. Tana ɗakin Ami. Juyawa kawai ya bar ɗakin ya shiga na Ami har ma da sanya ke. Kwance hango ta cikin wando da riga na bacci masu matuƙar kyau da taushin iya cinyarta, yayin da sumar kanta ta baje kan fuskar ta, sannan ta saka hannunta ta rungumo filo ta matse ɗayan filo ɗin tsakanin cinyoyinta. Bacci take bil haƙƙi wanda yaushe rabon da ta yi kamar sa. A hankali ya soma tahowa ya isa bakin gado ya durƙusa ya tsura mata matattun idanuwansa tare da furta kalmar "Masha Allah". Cikin sanyin jiki ya haura saman bed ɗin, a hankali ya janyo filo da ke tsakiyar kirjinta ya maye gurbin filon cikin hikima, ya zare rigar jikinta. Wani irin ajiyan zuciya ya sauke da ƙarfi tare da kai hannuwansa saman kirjinta yana shafawa a hankali a hankali, yana lumshe matattun idanuwansa yana murzawa kan nipple ɗinta yana haɗin yawu da sauƙin nauyin ajiyan zuciya. A tsanake zare wandon jikinsa tare da ya saura daga shi babu komai sai ɗan ƙaramin abun nan. Suka sauka a mararta zuwa ƙasanta, idanuwanta suka ci karo da abin da ya fi ƙaunar gani daga ƙasan, wato ɗan tsiririn gashin gurin da ba sa da wasu yawa, sai dai fa a kwance suke lub-lub. Ya san tana askewa amma ba sosai ba suke jimawa su ƙara fitowa. Ƙwalƙwalwarsa ce kawai ta soma birkicewa, ya gangara can hannunsa ya fara shafa yana soma Ita kuwa cikin bacci ta dinga jin wani irin mahaukacin feeling na fitar hankali. Hakan yasa ta fara sake narkewa a jikinsa, ta sake matso shi sosai, ta rungumo shi. A tunaninta filo ne take matsewa, ta tura ma filo nonuwanta cikin zalama ya cafki kan nipple ɗinta ya dinga motsawa yana tsotsa yana lasa yana ɗan cicciza kan nipple ɗin. A hankali da ya ji bakinta wani irin cafka ya masa, ta farka a firgice, idanunta suka sauka kan cikin idon shi. Mafarki fa kawai sai ya zamto gaskiya. Da sauri ta waske tana zaro ido waje. Ya kashe mata idonsa ɗaya yayi yana ci gaba da tsotsar kan nipples ɗinta, gabaki ɗaya jikinta ya gama sakewa, ƙasanta yayi wet. Ta narke fuska. You again. Shi ta gani. Ya ɗage mata girarsa ɗaya alaman eh, ya sa duka hannuwansa ya matse ta gam jikinsa yana sakin numfashi. Ita kuwa sake turo masa ƙirjinta ta yi gabaki ɗaya. The Great AK ya ruɗe ya susuce ya fita cikin hayyacinsa, don tun da suke bata taɓa nuna masa ta turo masa breast ɗinta a karan kanta ba, sai dai shi ya turo da kansa ko kuma ya janyo ya danne. Babu abin da yake aiki sai sarrafa ƙirjinta cikin wani irin shauƙi da bata taɓa tunanin za ta kasance a ciki ba. A hankali ta sanya hannuwanta duka cikin sumar kanshi tana cakuɗawa tana lumshe ido saboda wani irin zu zam du take ji daga ƙafafuwan hannuwanta duka zuwa breast ɗinta har ma kai ga baki da ilahirin jikinta kuwa sai nukurkusuwa yake. A hankali ya kai hannuwansa kan abin nan, you very slowly ya ji tana shafa abin. Oh umma, heartbeat, message, hauka hauka dai suka ci gaba da abubuwansu. A hankali ya kai hannunsa ƙasanta yana shafa yana tsotson kan nipples ɗinta har ma ya zira yatsanta ɗaya tal cikin ƙasanta ya ji ta ƙi yarda, ta ƙi amincewa, ta daina, ta ture shi. Ransa ya masifar ɓaci, zuciyarsa ta kawo iya wuya ta soma zazzare ya ko fara azara mai takaici.
Ga biyan buƙata, ga kukan da ya ji yana ƙona masa zuciya. Ai bai san sanda ya buga mata wata razananniyar tsawa wanda ya sa ta sake firgicewa ta ƙanƙame jikinta. Kiwon mutane shiru wawuya kawai, me abun kuka yanzu anan? Abun da ke ce ma za ki fi ni jin daɗin. Na bar miki kayan tsiyarki, sai ki jiƙa ki sha. Na san dai dole ma wata rana ki bani abuna na ci son raina, tunda ke ba za ki ci wa kanki ba. Aikin banza kawai. Ya ja tsaki ya duro daga saman gadon yana layi kamar ma wani mashayi, ya maida kayansa ya bar ɗakin. Tana gani ya fita, ta sauka a guje ta ce sauka a sauka lafiya, ta kullo ƙofar ta shiga bayi. Na ɗan fahaye abubuwa da yawa ma saurare ba zan iya ba gaskiya. Shi yasa kuka ji kawai iya faɗa aka tashi ma gaskiya kenan. Washe gari da safe ya shigo yi wa Ammi sallama, ko kallon inda take ma bai ba, haka ita ma bata kalle shi ba har Ammin ta so gane akwai wani abun tsakanin su, amma ta share kawai. To wannan kenan. Ammi ta zauna ita da Daɗi suka shawarta tsakanin su akan mahaifiyar Sa'ad, bai kamata ma ta ci gaba da zama haka ba babu aure. A matsayinta na mace wacce bata wuce yin aure ba, tunda har ma wannan lokacin shekarunta da kaɗan ma suka haura 40. Hakika Baraka kin yi tunani mai kyau, yanzu ya kike ganin za a yi? A shawara ta me zai hana a tuntuɓi minista da maganar ko shi zai iya aurenta? Daɗi ya yi shiru yana sauraron ta, kana yi numfasa, kina gani zai amince kuwa? Zai amince man. Sai dai fa ita Salimar na fi ji dan ta ƙwalla faranta ga Taufik sosai. Shikenan zan neme shi, kuma ki yi wa ita Salimar magana duk yadda dai kuka yi da ita sai ki bari na ji ko? Shikenan zan neme shi, kuma ki yi wa ita Salimar magana duk yadda kuka yi da ita dai kawai sai ki bari na sani. Dadi bai yi sanyi a gwiwa ba, ya nemi minista da zancen. Tashin farko ya nuna rashin amincewarsa akan zancen, sai da Daɗi ya kai ruwa rana yana nusar da shi falalar auren nata da illolin zamanta haka babu aure, bai kamata a ce an bar ta haka ba, bai dace ba, ya kamata daidai yadda za a yi ya duba lamarin. Bakin zancen ban ƙi zancen ka ba ambassador, matsalar dai Salima ce, na san yadda take son Taufik da yadda ma ta ƙwalla faranta a kansa, na san ko da za ta ƙare rayuwarta haka ba za ta damu ba. To ta yaya ma ni zan auri matar da zuciyarta ke ga abokina, aminina kuma ɗan uwana? Ko ni na taɓa wannan tunanin ko don samun ma ingancin rayuwar yarinyarta, amma aurenta gare ni tamkar cin amana ne na auri matar da Taufik ya fi ƙauna a duniya. Kawai dai ambassador a bar maganar man. Kar ma a bari ya je kunnenta, kar mutuncin da take gani na da shi ya zube. Dadi ya murmushi kawai, wannan ai ba cin amana bane. Kar ka manta Taufik baya raye, kuma aurenta kamar ma ka taimaki bayansa ne. Ina son ta koma ga iyayenta, amma na fi son ya zamto tana da aure, ko kuma kai muke so ka aure ta ba wani ba. Kai ambassador ba zan iya ba wallahi. Ka dai yi tunani akan lamarin, bai kamata ba. Minista ya murmushi, babu wani tunani da zan yi, kawai dai a bar maganar. Kar a mata zancen maganar kwata-kwata, na san ma ita ba za ta taɓa amincewa ba. Nan suka yi sallama, Dadi na sake jaddada masa ya duba lamarin ya yi tunani mai kyau don shi yana kan bakansa. Yadda Daɗin ya yi da minista haka Amin ta yi da Umman Sa'ad, ita san ma kin amincewa ta yi har da ma wani kukanta, yayin da magana ta tado mata da tsohon miƙin da ke zube a zuciyarta. Ba za ta taɓa mancewa da shi ba, ranar da ta yi kuka sosai haka ma Amin suka taru suka yi ta kukansu. Ita kanta Amin ta rasa wani irin so Salima ke wa ɗan uwanta, wanda ya sa ta kasa mantawa da shi, ta kasa cire shi a ranta tsawon shekaru 23 kenan da rasuwarsa, amma ta kasa cire shi a zuciyarta. Da ƙyar Amin ta samu ta rarrashe ta ta bar kukan, amma ta ƙi amincewa da shawarar Amin. Ko da zancen ya zo kunnen Sa'ad, ita ma goyon bayan mahaifiyarta ta yi 100%. Shi kan AK ko da zancen ya zo kunnen Sa'ad, ita ma goyon baya ta baya 100%. Shi kan AK taɓe baki yayi, shi fa haka kawai yake jin baya son Umman Sa'ad da shi kansa mahaifinsa a rayuwarsa. Da shi kansa mahaifinta a rayuwarsa. Ganinsa su ne sillar haifo masa wata Ganinsa su ne silar haifo mishi mata shegiya ka ta mabara uba. A'udhu. A cikin tsakanin wannan lokacin wata iriyar kulawa Ammi take ba Sa'ad ta fannin gyaran jiki da sauransu. A cewar ta gara ma ta dinga gyara ɗiyarta ta yadda ma za ta samu matsayi a zuciyar mijinta. Yayin da shi kuma mijin da ake wa gyaran saboda shi kwata-kwata ma ya tattara ta ya watsar, sha'anin gabansa kawai yake da na ayyukansa, sai shirye-shiryen tafiya Koriya da yake yi. A cikin tsakanin wannan lokaci ya dinga amsar saƙonni kala-kala daga Zee na ban haƙuri da nuna nadamarta akan abin da ya faru.
Sharrin Sa'ad ne da gan ɗinta bayin kanta ba ne. Ita kanta ta so kawo masa budurcinta gidansa, amma ina, gan ɗin Sa'ad da suka ci gaba suka kwakwakule abin nan. Duka duka a nan gurin na dakata ma saurare, ba don komai ba sai in ce ku haƙuri ku bani ɗan lokaci kaɗan, zan ɗan muku takaitaccen wani jawabi ba tare da ɓata lokaci ba, da kuma shawarwari wanda suka zo daga ɓangarori daban-daban. Insha Allah kuma za mu amfana sosai. Wayyo Allah, ku yi haƙuri, yake ya ɓata mini rai ne. Ɗan renin hankali har ya sa ma ina kundumo masa a shari'a. Ni yanzu na daina rakensa ma, haushi yake bani. Duka duka dai kamar da na faɗa muku, abubuwan ɗin rubutun yayi yawa ne. Amma kawai mu haɗu a gaba zan ba ku rubutun. Na ce zan tsaya za mu ɓata lokaci, kuma ina son mu ci gaba da labarin. Da ba dan na ce mun dakata ba ma, da sai mu ƙarasa time ɗinmu har mu ɗauko wancan da aka bi mu bashi. Amma tunda har ya kasance na riga da na dakata, sai a kawai mu dakata ɗin baki ɗaya. A mun haɗa gaba ɗin sai in isar da saƙonnin wanda shawarwari ne a suka fi karkata. Inda saƙonnin suka dosa kenan. Shawarwari ya fi komai yawa a cikin saƙonnin. Saboda haka sai a yi haƙuri baki ɗaya kamar dakatar da ku da na yi na ku tsaya ku saurare ni ɗin. Mu haɗu kawai a shi littafi na a 68 9 baki ɗaya.